Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Boƙararrun mata kashi na 19.
Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Dan kaga ina son ka ne shi ya saka kake min abin da kaga dama. Yanzu da aka kawo Ummi amanar junanmu ta ba mu, dole na binciki halin da kake ciki na san damuwarka. Ko da a ce bata ce min haka ba, idan har ina son ka dole zan binciki yaya kake. Wallahi Jawad, dan kaga na damu da kai ne kake min haka, amma ba komai shi kenan. Na daina ungo wayarka, ku dama maza kun gaji harkan munafunci munafunci, wasu ma aure suke yi a ɓoye. Janyo ta jikinsa ya soma lallashinta tana ci gaba da kuka har kuma baccin gajiya ya soma ɗaukanta. Najila kuwa tana kallon wucewar Jawahir taɓa baki tai tana tunanin tunda ta dawo ba su yi waya da Hajiya ba. Da sauri ta ɗauki waya ta danna mata kira, sai dai har ta katse ba ta ɗauka ba. Komawa ta ta kwanta tana gyam a wayarta. Jin alamar mutum ya shigo mata da sauri ta tashi zaune ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri ban ji sallamar ka ba." Zama ya ce, "Ina za ki je kina gyam?" Ƙasa ta yi da kanta ta fara wasa da yatsunta. Jawad ya ce, "Ya jikin naki, in ce ko kin sha maganinki?" Kai ta gyaɗa mai kallonta ya ce, "Baki da baki ne?" "Na sha." "Good, good, ya yi kyau, mu gani." Gabanta ne ya faɗi ta ɗauki ledar maganin buɗawa ya ko ɗaya ba ta sha ba. Kallonta ya ce, "Wannan mene?" "Yaya na sha, ka san akwai aljanu a cikin gidan nan. Ina ganin su suka mai da maganin haka, amma tabbas na sha." Ta faɗa tana ja da baya gudun kar ya dake ta. Ɗan murmushi yayi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya ce, "Najala, ni da ke wa aka fara haifa, shekara nawa na baki?" "Yaya, ban san shekarun da ka ban ba, amma dai kai aka fara haifa, kaga har sai yaya Topic ka girma, ni kuma ni ce ƙarama dukkan gidan sai twins su kuma ‘'ya'yana ne." Da kallo kawai ya bi ta, ƙuruciya na ɗiban Najila. Ga abin da ya tambaye ta, ga kuma amsar da ta bashi. Da sauri ta ce, "Yauwa, idan an haɗa shekarunmu ga baki ɗaya tunda kai ne babba, za ka kai shekara kamar 70 haka kofi, ka gani ko shekara ta 17, na girma ban ma cika shekara 17 ba sai watan gobe." Da sauri ya kalle ta tab, Najila ta kulle mai kai. Maimakon shirman da ta yi masa ya ji rashin daɗi, sai ya tsinci kansa cikin farin ciki, ya ji dukkan wata damuwarsa ta yaye. Rufe bakinta ta tana dariya ta ce, "Wallahi yaya ka tsufa." Shagala ya da kallonta sai da ya ga ta kifa kanta sannan ya saki ajiyar zuciya ce, "Najila kin raina ni, wani tsoho." Dariyarta ta danne ta ce, "Ba da kai nake ba, ka yi haƙuri. Najila, dukan ki zan yi?" Girgiza kai tai tana matsar da kitson da ya zubo gaban goshinta. Hula ta ɗauka ta zira tana mai da gashin ta baya. Jawad ya ce, "Ba abin da kike buƙata?" "A'a, idan ma na faɗa ba yi min za ka yi ba." Da sauri ya kalle ta ce, "Wa ya faɗa miki ba zan miki ba? To za ka mai da ni gida?" Haɗe rai ya ce, "Ban ce miki kin zo kenan ba, in dai kin ga kin je gida to sai dai da sunan ziyara." "Ka faɗa min," ta faɗa tamkar ta yi kuka. "Good, ashe kina da saurin riƙe magana." Shiru tai bata ce mai komai ba, tashi yayi yana zura hannunsa aljihu ciro wata akwati mai kyau ya miƙa mata. Amsa tai tana buɗewa kyakkyawar sarƙa da zobe na gwal ta gani. Zaro ido tai ta ce, "Yaya, ajiye maka zan yi?" "A'a, naki ne. Na gode sosai wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Bara na faɗawa Hajiya da anti." Juyawa ya a zuciyarsa ya ce, "Haƙƙinki ne Najila." Ƙara kiran Hajiya ta yi amma ba a ɗauka ba. Bisa dukkan alamu dai ba ta kusa da wayar. Kiran wayar Anta Hafsa ta yi ta ce, "Ko suna ina ma oho, gabaki ɗaya ba su picking call ɗina ba." Ajiye wayar ta ta kwanta tana kallonsa. Tashi ta ta ajiye shi a cikin wardrobe ɗinta. Wannan gift ɗin na yaya ba ƙaramin farin ciki ya saka ta ba. Kwanciya ta ta shiga YouTube ta soma kallon wani fim mai taken Legal Wife na ƙasar Philippines. "Ummi, har yanzu baki ɗauki wani mataki akan ya Mutallab ba. Wallahi abin da yake yayi yawa." Ummi ta ce, "Afnan, Altaf ya fi ƙarfi na. Hajiya Rukayya ta ci nasara a kaina. Kina ga wannan 'yar iskar yarinya ba ta da aiki sai kawo ƙawayenta 'yan bariki cikin gidan nan? Shi ya kawo, ita ta kawo, su yi shaye-shaye su yi mankas tur da auren 'yar bariki wallahi. Wallahi Ummi tun farko ke ce da laifi kika haɗa yaya da Samha. Afnan, Altaf ne fa ya ɓata musu yarinya, ni fa uwa ce, ya zan zuba ido na ga ya aikata haka ban saka ya aure ta ba. So nake rayuwarta ta alkinta, ina tunanin idan ya wannan auren shi kenan ya daina, tunda dan me yake abin da yake ba dan mace ba."
To ga macen nan a kusa da shi. Ummi, ƙyale ɗan iska, kamar baki san yadda suke ba, sai dai shiryar Allah wacce ta fita mutum. To almunafiku, wutar ku daban. Da sauri suka juyo, Ummi ta ce, "Altaf, suwaye munafukai?" In ji mai ciwon ajali a ɗan yatsa. "Ba zama na zoyi ba, Ummi," ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. "Altaf, ni fa mahaifiyarka ce." "Ummi, kin ji na buɗe baki na ce ba ke kika haife ni ba? Ni wallahi ba na son runtan zunubi." "Altaf, idan zuwa kai ka ɓatar rai, ga hanya nan fita." Zama ya ce, "Tsohuwa, Allah ya huci zuciyarki. Dama zuwa ne ki faɗa wa yaya ya yi wa 'yan kwastam magana su sakar min kayana. Jiya suka kama su a Lagos, kuma wallahi ba ƙaramar asara zan yi ba. Koken ce fa, kuma ba ma ta wasa ba ce. Kawai kwangilar shigo da su garin nan aka bani saboda ni na san tsageru." Shi mutumin babba ne, amma baya so sunansa ya fito saboda mutuncinsa zai zube. Daga idanu ta ce, "Altaf, ya isa, ya isa, lalacewarka har ta kai a baka wannan kwangila, wato kai baka san darajar kanka ba shine ka karɓa." "Ummi, mazajen kuɗi ne fa zan samu. Baki ji me na ce miki ba? Babban mutum ne mai faɗa aji. Idan aka kama shi da wannan sabga sunansa zai ɓaci. Ni fa wa na ajiye? Dan ma ina tsoron zubewar mutuncin yaya, da billahi lazi cikakken ɗan safara zan zama." "Yaya Altaf, Ummi kake faɗawa haka? Kin ga saƙo na bayar tsaka, ko kin ji na saka sunanki? Wallahi ki kiyaye ni. Ci gaba da saka baki, wata ran sai na yi miki barin makauniya a fuska. Kin ga afunan, ba ruwanki, shige ki bar falon nan idan har ba za ki iya yin shiru da bakinki ba." Shiru tai da takaicin halin Altaf, to daɗinta ma hukuma maganin kowane ɗan iska ce, kuma yana tsoron hukuma, da abin da zai yi kare ba zai shinshina ba. Fita bayan ya gama bayaninsa, shiru ɗakin ya ɗauka, Ummi ta zuba uban tagumi tana tunani. "Lafiya tun ɗazu sai juye-juye kike?" Jawahir da take cikin matsanancin tashin hankali saboda sai yanzu da take kwance ta tuno bata ga period ɗinta ba. Ta shiga uku, TJ ne mutumin da suka yi mu'amala bayan ta gama period ɗinta, lokacin bata sha wani magani ba. Gabaki ɗayansu a bige suke, to tabbas ciki ne da ita. Ƙara taɓa ta ya ce, "Jawahir, tunanin me kike yi?" Da sauri ta juyo ta ce, "A'a, ba komai, kawai ina tunanin rayuwa, kamar akwai abin da kike ɓoye min." Hannunsa ta kamo ta ce, "Baka yarda da ni ba ko?" "Jawahir, me ya kawo wannan maganar? Na ganki a damuwa, kina tunani mai zurfi. Na yi miki magana kin kalle ni, sai kuma kika ƙara nisawa cikin tunaninki. Idan har kina damuwa, ni ma damuwa nake shiga. Ki faɗi gaskiyar abin da yake damunki." Murmushi ta yi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, "Wallahi ba komai, kawai ina tunanin rayuwa da ‘yan uwana da inna, bayan wannan ba komai." "To jibi ki tafi mana, tunda gobe kin ce kuna da test. Idan za ki dawo sai ki yi min magana, ni ma zan je na gaishe da su." Da sauri ta ce, "A'a, ka san wannan semester ta kusan ƙarewa, mun kusa jarabawa. Idan muka gama sai na tafi, kai ma ta yiwu kana da lokaci. Kullum muna waya da su, ina jin muryarsu, suna jin tawa." "Okay, haka yayi, ba damuwa," ya faɗa yana jan blanket. Ajiyar zuciya ta sauke tana yi wa Ubangiji godiya da ya taimake ta ya yarda da abin da ta ci. Kwanciya ta gyara ta rufe idanta, Allah Allah take safiya ta yi. Ras gabanta ya faɗi jin hannun Jawad ya fara yawo a jikinta. Da sauri ta ture hannunsa ta ce, "Please sweet, wallahi na gaji, ba zan iya komai ba." Hannunsa ya haɗe guri ɗaya ya ce, "Ki yi haƙuri, na san da gajiya, ko kaɗan ne ki bar ni na yi." Juyowa ta idan ba ta yi wa Jawad da gaske ba to wallahi ba zai haƙura ba. Gwara su yi baran-baran idan ya so gobe sa shirya. Wancan shegen ya gama yi har wani zafi-zafi gabanta yake mata. Jawad ya yi sai su ma ko ma ta farki. Ta ce, "Jawad, wallahi gajiya, ba zan iya ba, bara na bar maka ɗakin nan." Tashi yayi ya ce, "Ba sai kin bar min ɗakin ba, ɗakin ki ne, kwanta, ni bara na tafi nawa." Wani sanyi ta ji ta ce, "Da ya fi maka," ta faɗa tana jan bargo. Ta san sarai ransa ya ɓaci, dannewa kawai yayi. Fita yayi da sauri ta rufo ƙofarta ta murza mata ki. Kunna kwaitai ta buɗe wata loka da ƙaramin ki. Kayan shaye-shaye ta ɗauko kwalba biyu, tas ta shanye su. Ta nemi guri ta kwanta, lokaci ɗaya bacci ya kwashe ta. Ɓangaren Jawad kuwa kusa da ɗakin Najila ya je ya kwanta. Duk da ya sha lemun tsami amma abin ya ci tura, juyi kawai yake. Rintsa idanunsa ba tun yau Jawahir ta saba yi masa haka ba. Ko menene dalilinta ba shi da masaniya. Cikin ikon Allah bacci ya kwashe shi. Ko da aka kira asuba da ƙyar ya iya tashi, lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe shi. Ko hannunsa da ƙyar yake iya ɗagawa, zama yana cije lips ɗinsa. Buɗe ƙofar yayi ya ce, "Najila, Najila." Najila buɗe ƙofa tai tana waige, sai kuma ta gansa a ɗaya ɗakin. Ƙarasawa tai ta ce, Yaya, barka da asuba. Hannu ya miƙo mata a hankali, ta miƙo mai hannunta. Tamkar mai shawara ta bayar ko kar ta bayar, cikin wani irin yanayi ga cikinsa da ke ciwo ya ce, "Haɗa min ruwan ɗumi ki kawo min nan na yi alwala." Da sauri ta kalle sa ta ce, "Yaya, hannunka zafi, baka da lafiya ne?" Kai ya gyaɗa mata cikin tausayawa ta ce, "Sannu." Shiga ciki ta ce, "Yaya, kai min nauyi, ba zan iya zaunar da kai ba. Ka zauna ga guri sai na tafi na ɗebo maka ruwan, da zan iya shigar da kai toilet da na yi, sai ka yi wanka ko zazzaɓin zai sauka." Murmushi ya ce, "Kar ki damu, idan na dafa ki zan iya tafiya, ba sai kin kawo min nan ba, sai ki haɗa min a ciki, right?" To ta ce. Dafa ta yi suka soma tafiya, ta ce, "Wallahi yaya, kamar zan faɗi, nauyi ne da kai." Bai ce mata komai ba har suka ƙarasa toilet, zama yi ta haɗa mai komai, ta juya ta ce, "Shikenan abin da kake buƙata? Ina so na je na yi sallah." Cikin yanayin rashin lafiya ya ce, "Idan kin idar ki dawo." To ta ce mai ta fita, lokacin har an tafi raka'a ta biyu. Da sauri ta tada sallah bayan ta idar, ko zaman yin addu'a ba ta yi ba. Ta fito ɗakinsa ta koma, samunsa ta yi a zaune, da alama sallar ma a zaune ya yi ta. Tausayi ya bata ta ce, "Yaya, ko likita za a kirawo?" Ɗagowa ya kalle ta ya ce, "A'a, insha Allah zan samu lafiya, ba sai kin kirawo likita ba. Ko ya zo ba abin da zai iya min." Da sauri ta ce, "Yaya, consultant doctor fa?" "Wallahi Najila, ba abin da zai iya min." "To shi kenan, yanzu wane zai iya maka sai in kirawo shi." Jawad ya ce, "Kin ga, mu ban maganan nan, ɗauko min kayana a wardrobe." "A nan ɗakin?" ta tambaya. "Eh, a nan ɗakin," ya ce mata yana kallonta. Tashi ta ta buɗe wardrobe, har ta ɓangaren boxers daban ne sosai, tsarin wardrobe ɗin ya burge ta. Kallonsa ta ce, "Yaya, masu nauyi zan ɗauko maka ko marasa nauyi?" "Marasa nauyi, domin yanzu zafi nake ji." Najila ta ce, "Na kunna maka AC?" Riƙe hannunta ya ce, "A'a, je ki dai ki ɗauko min kayana." To ta ce, ta koma ta ɗauko mai wasu riga da wando mara nauyi. Rigar ma ba ta da hannu, ta miƙo mai. Kallonta ya ce, "Ina boxers?" Da sauri ta kalle sa, tab, wallahi ba za ta iya ɗaukowa ba. Ja da baya ta ce, "Ba ga wannan ba, ka saka mana." Kallon milk trouser da ta ɗauko mai yayi ya ce, "To idan na saka wannan ban saka boxers ba, me amfaninsa? Ba ki ga kafarsa mai girma ce ba, kuma ba shi da tsayi, idan ne wawan zama fa?" Rufe fuskar ta da tafukan hannayenta ta ce, "Kai yaya, da girman ka, to ni ban gansa ba. Ko na kira Anti Jawahir ta ɗauko maka?" "Kinga, kawai ki ce ba za ki ɗauko ba, na san da ita na ce ki ɗauko min. Yau ga baki ɗaya ma duk wani aikinta ki zaki har zuwa gobe, sai jifi za ta amsa aikinta." Turo baki ta ce, "Ni ban ce maka haka ba, shine za ka faɗi haka?" Najila, na gama magana fa. Kau da kai ta ɗauko mai ta ajiye mai ta ce, "Me za ka ci?" Jawad ya ce, "Fried yam da egg sauce." "Juice fa?" ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Jawad ya ce, "Zo ki zauna a nan, kar ki yanzu, sai an jima." Zama ta ɗan nesa da shi, ƙoƙarin cire riga ya fara, da sauri ta juya mai baya ya kulle ƙofa. Murmushi ya tashi ya saka kayansa, sannan ya juyo da ita ya ce, "Na gama." A hankali ta saka hannunta ta ture hannayensa da yake kan kafaɗarsa ta ce, "Har yanzu baka faɗa min ba, ki duk abin da kika yi niyya." Tashi tai tana cewa to. Ɗakinta ta koma ta yi wanka, sannan ta zauna tana azkar. Ƙarfe 7 daidai ta tashi ta shiga kicin, cikin sauri take komai domin bata sani ba ko zai iya ƙarfin halin tafiya aiki. Strawberry and banana ta yi mai ta saka a fridge. Ƙarfe 7:40 ta gama komai. Ɗaukowa ta yi a tire ta jera, sannan ta fito. Cin karo ta yi da Jawahir tana taku ɗaiɗai, ko da ta ganta bata ƙarasa sakkowa daga staircase ba. Sai ta tsaya tana jifanta da wani irin mugun kallo. Ɗauke kai ta ta wuce ɗakin Jawad, da sauri ta biyo ta har tuntuɓe take. Wato shi ya saka Jawad ya ce ya gaji da cin abincin cin yan aiki, duk dalilin zuwan wannan baƙar dagar, ai kuwa yau za ta yi maganin su. Najila ajiye tire ɗin ta ya ce, "Na gode, Allah ya miki albarka." Amin ta ce tamkar an wurgo Jawahir haka ta shigo tana haki ta ce, "Jawad, ban gane me kake nufi da haka ba. Mun fara sharing ɗinka ne da Najila, wato shi ya saka kace ba ka son cin abincin su ko?" Da sauri Najila ta kalle ta, ta juyo ta kalli Jawad wanda ya nuna bai ma san me take faɗi ba. Cikin ɗaga murya ta ce, "To ke kuma ‘yar kanzagi shishigi ba farin jini, ba za ki burge ni ba, sai yau kin auri Jawad, haka dai za ki ƙare." Da sauri ta ƙara kallon Jawad tana jiran ta ji me zai ce, amma shiru. Najila ta ce, "Matsa min na wuce, idan na ƙifa," ta faɗa cikin faɗa domin wani irin kishin Jawad ne yake taso mata.
Najila ja da baya ta ce, "Ni ba zan kula ki ba ko na yarda mu yi faɗa, domin ban san wani irin ƙashi ne da ke ba. Haka kurum na kwaso tsiya, sannan ni ba karya ba ce da ko da yaushe za a ji ni ina wan wan wan. Mind your business." Wani irin daskarewa ta, ko da wasa bata taɓa tunanin jin wannan amsar a bakin Najila ba. Lalle yarinyar nan ta raina ta. Kallon Jawad ta ce, "Kana jin me ta ce ko?" Sai a lokacin Jawad ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Me ta ce?" Habawa Jawahir, ji ta kamar ta shaƙe shi, kuka ta fashe da shi. Ta fita ɗaukan waya ta lalubo nambar Ummi, har ta katse bata ɗauka ba. Ƙara kira ta, sai a lokacin Ummi ta ɗauka tana cewa, "Ki lafiya kike min kiran farauta da safiyan nan? Ba fa na son rashin hankali da barikanci, me ya faru?" Yadda kuka san Jawahir ta danna wa Ummi ashar, amma sai ta danne cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi Ummi, tun ran da yarinyar nan ta zo gidan nan muke samun saɓani da Jawad, baya gani na da gashi, yadda kika san matarsa komai ita take mai, yau kuma har ce min ta karya, jiya mari na yi a kanta. Wallahi Ummi na gaji, aure ba hauka bane, tafiya gidanmu zan yi, idan ya so ita ta maye mai gurbi na." Kutumar ubancan, to ga hanyar nan tafi, akwai wanda ya riƙe ki? Kin manta ranar da na kira ki kika ki ɗaukan waya, da yake a lokacin kina cikin kwanciyar hankali. Ga Ummi yar iya ɗaukan wani tension, bara ki faɗa min ko? To ke da ita sai na ci kan ubanku. Ke wallahi ki kiyaye ni, kin fi kowa sanin wace ce ni. Kallon ki kawai nake, naga iya fim ɗinki a wace chapter zai ƙare. Ita kuwa shegiya ta samu guri ko bara ta sheƙi ayata. Lafiya ƙalau jinin Farida zai zo waje ba tare da ya hargitsa gurin ba. Farida bakar annoba ce fa, na tsane ta, wallahi na tsane duk wani tsatsanta. Shi ma so yake ransa ya ɓaci, shi yasa har yanzu bai maida mata da annobar ta gida ba. Wallahi ku bi ni a sannu ko a yaƙin duniya na uku a ɗan buzu. Ita kanta innar kallanta kawai nake, don haka wannan ke ta shafa. Jawad ko yanka naman jikinki yake ba abin da zai dame ni. Duk wanda ya iya allansa ya wanke ya sha. Idan kuwa kika nemi raba ni da ɗana, wallahi sai kin bar gidan nan. Ummi ɗa ko ɗan rana, ta faɗa a zuciyarta, amma a fili sai ta ce, "Ummi, wallahi ba haka bane, akwai abin da nake shiryawa ne, takarda biyu ce ta rage min, ban gama haɗa miki komai ba, sai mun tafi plan na gaba, ki yi haƙuri, yanzu ma zan turo miki wasu kuɗaɗe." Ummi wani sanyi ta ji ta ce, "Oh, to maza ki turo min su." Ita kuma zan ci ubanta wallahi. Farida kamar mayya ta kasa rabuwa da duk wanda ya shafe ni. Ta sani sarai bana ƙaunarta, bana ƙaunar duk wani mai ƙaunarta. Amma da yake mayya ce ta ƙi rabuwa da ɗana. Jawahir ta ce ba shi take so ba, kuɗin hannunsa take so. Zan yi maganin ta kuwa sai an jima, ta faɗa tana kashe wayar. Wani sanyi ne ya ratsa Jawahir. Ta fita tana ‘yar waƙa. Cikin ɗaki kuwa Najila fita ta yi, Jawad ya ce, "Ina zaki?" "Yaya, zuwa zan yi na yi breakfast." "Zauna mu ci tare, wannan yayi min yawa. Kina so na yi nauyi da yawa ko? Ki zo kina na yi nauyi na tsufa." Kallonsa ta da gefen ido tana cewa, "To ka riga da kayi, don ka ci wannan ba abin da zai ƙara maka, kuma kai ka ce na yi maka shi." "Hmm, haka ne, amma kin san kayan ƙiba ne ko? Maimakon ki ban shawara kar na ce, to na dai ƙara tsufa ke ce a ciki, ni babu ruwana. Ni kuma ko Anti Jawahir," ta faɗa tana nuna kanta. Dafa kansa ya ce, "Ashe mugunta kika shirya." Zama ta yi a ƙasa ta ce, "Mm, kai fa ka ce na yi maka, yanzu kuma ka zo kana challenging ɗina. To dai na ci na haɗo maka salad ka ci sai ka rame sannan ka yi exercise shikenan." Hannunta ya riƙe ya ce, "A'a, bar shi, na gode." Daga magana sai kuka. Ƙoƙarin ƙwace hannunta ta yi amma sai ya hana ta, haka ya riƙe hannunta gam. Bin hannunta ta yi da kallo ta ce, "Yaya, za ka karya min hannu, tun ɗazu kake riƙe min hannu. Ina jin daɗin riƙewan ne, idan na riƙe sai na ji zazzaɓin da nake ji ya ragu. Ko ba kya so na samu lafiya ne?" Kallonsa ta yi ta ce, "To ka sassauta min riƙon nan kuma ka daina shafa min fatar hannuna, ba na jin daɗi. Wani iri nake ji kamar shokin." Da sauri ya kalle ta ce, "Da gaske?" "Allah yaya, to ni ma cika ni na ci abincin." Cika ta yi tare suka soma ci, ba wanda ya ƙara cewa komai, ɗakin ya ɗauki shu. Zara hannunta ta yi ta ce, "Na ƙoshi." "Kin ƙoshi kuma guda nawa kika ci?" Ya faɗa yana haɗe ransa tamkar ba shi ne ɗazu yake wannan maganar ba. "Wallahi na ƙoshi, bara na je na wanko hannuna." "Shikenan, ai ba abin da zan maka ko, zan koma ɗakina." "Okay, wanko ki dawo. Kin manta ɗazu me na ce miki?" Turo baki ta ta tashi ta wanko hannunta ta dawo, sosai take jin bacci, kwantar da kanta ta akan kujera. Jawad ya ce, "Bacci kike ji?" Kai ta ɗaga mai ya ce, "Okay, kwashe kayan nan, zo ki kwanta akan gado." To, ta ce mai ta tashi domin jikinta duk yayi la'asar, bata san dalili ba.
Ɗauke kayan ta ta kai kicin, ta dawo kwanciya ta a kan gadon tana lumshe idonta, wani irin bacci ke fusgarta. Lokaci guda bacci ya ɗauke ta. Jawad tashi ya wanko hannunsa ya dawo, fita ya daga ɗakin gabaki ɗaya ya hau sama, takardu ya ɗauko da laptop yana cije lips ɗinsa. Ji yake kamar ciwon na ƙaruwa, saukowa ya tarar da Ross ya ce, "Ba abin da za ku girka yau?" Gaishe da shi suka so mai amsawa yana barin gurin. To suka ce suka bar gurin tare da rufe ƙofar falon. Ajiyewa ya soma aikin sai lokaci zuwa lokaci yana juyowa ya kalli Najila da take baccinta cikin kwanciyar hankali. Tunowa ya bata sha maganinta ba, tashi ya tafi ɗakinta ya ɗauko mata tare da ɗauko mata ruwa. Wata ƙwaya ya jefa a cikin ruwan, lokaci ɗaya ta narke ba tare da ta canza kalar ruwan ba. Ajiyewa ya soma tashinta, tashi tai tana turo baki ta ce, "Idan na tashi zan sa yanzu, kaina zai fara ciwo wallahi." Haɗe rai ya ce, "Za ki sha ko sai ranki ya ɓaci?" Ballo mata ya bata, amsa ta ta sha tare da ƙara kwanciya ya ce, "Najila, ki tashi ki zauna ya ɗan faɗa miki sai ki kwanta." "Yaya, bacci wallahi nake ji." "To shi kenan," ya faɗa yana janyo laptop ɗinsa. Wannan kenan. To masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da na ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mu haɗa wani jikon.